Jama'a masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da haka da sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Mushakata. Shirin Mushakata shi ke zuwa muku ta wannan gida ta kaban talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe kan yi ƙoƙarin zakulo muku wato fitattun jarumai ko kuma mawaka daga wato masana'antar nan ta shirya fina-finai ta Kannywood a da ke birnin Kano, wanda kuma wasu lokutan mukan laliba mu zakulo muku wato wasu ɗaiɗaiku domin tattauna da su akan wannan sana'a ta shirya fina-finai ko kuma waƙa. Wanda kuma cikin ikon Allah wato mukan zakulo ko kuma masana wato wanda suke bibiyan harkan fim don mu tattauna da su ko mu fashin baki ko sharhi akan yadda aka gudanar da wani fim da kuma irin wanda fim ɗin taka wajen ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. Wanda kuma cikin ikon Allah wato mun ƙara mushin bakuncin wato babban wani mawaki wanda ke nan wato mazauni a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma wannan ba kowa ba ne illa masu kallon idan lokaci yayi za mu ɗan ji, idan muka dawo tun takaitaccen lokaci za mu gabatar muku da bako, sannan za ku ji wato da takaitaccen tarihin sa, gwagwarmaya har zuwa wato mataki na shahara. Kamar dai kullum, suna na Yusuf Shehu Koro, wanda ni ne kan jagorancin shirin a kowane lokaci. Yanzu ku dakace, muna dawowa. Zuwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda suna ya gabata cewar yau a cikin shirin namu na Mushakata wato mun kara musamman bakuncin wani babban wato a mawaki wanda mun taɓa musamman bakuntan shi a lokacin baya. Wannan kuma ba kowa ba ne illa wato sai shahararren mawakin nan mai suna Abdul S a Karda. Karda, muna muka barka da zuwa
Barkanmu dai, barkanmu dai.
A to duba da cewar a bisa al'ada da kuma yadda wato wannan tsarin shiri yake, duk lokacin da muka amshi bakuncin jarumi ko jaruma, mawaki ko mawaƙiya, ya dan kan dan gabatar da takaitaccen tarihinsa wato ga masu kallo. Duk da ba wannan ne karan farko da ka taɓa shiga cikin wannan shirin ba, amma akwai masu kallon wanda kila wannan karin ne wato suka wato tsinci ka ci wannan shiri. Za ka ɗan iya masu kallon mu wato ka ba da takaitaccen tarihin ka a taƙaice.
A to, assalamu alaikum mutanen mu na duniya baki ɗaya. Kamar inda kuka sani, sunana Abdul S Karda, ɗaya daga cikin jaruman mawaƙanku masu tasowa. A ni an haife ni a garin Makarfi, Kaduna State. Na tashi a garin Makarfi, na girma a garin Makarfi. A na yi makaranta ta a garin Makarfi. Neman abinci ya kawo mu garin Abuja. Yanzu haka muna a cikin garin Abuja, a nan muke gwagwarmaya da neman na tuwo.
Na to.
Eh.
To, am duba da cewar za mu kalli idan muka shiga cikin wannan shiri wato a ka'in da na'in. A Abdul S Karda, kai mawaki ne. wanda kuma bakin daidai gwargwado wato kai ma turaruwanka wato tana haskawa a duniya a daidai a wannan lokacin.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Mawaka wato sun kashi kashi kashi. Shin za ka iya gabatar da masu kallo ɓangaren da ka fi kwarewa akan abin da ya shafi harkan waƙa? Waƙa ce ta soyayya ko waƙa ce wanda take ɗauke da wasu abubuwa na daban?
Gaskiya ne. A gaskiya, kamar kullum zan ƙara tuna maka, ni har yanzu ɗan koyo ne. Ban kai matakin iyawa ba, amma insha Allah in dai aka saurare mu, za a tabbatar da muna ƙoƙari. Waƙa kowane ɓangare ina taɓa, kama daga siyasa, jinjina, sarauta, soyayya. To amma dai a yanzu kan ƙadamin da ake ciki, gaskiya na ɗan fi ƙarfi a soyayya.
Na'am, wato so filin masoya.
Gaskiya yanzu muna layin soyayya sosai. Wallahi.
To duba da cewar za mu kalli a cikin waƙoƙinka akwai wata waƙa da take ta trending yanzu, ana ce mata wato "A Bar Min Kayana". Shin me dalilin da ya ji hankalin kai wannan waƙa, sannan kuma wani sako take ɗauke da shi?
Eh.
Amma kafin ka bani wannan amsa, masu kallon mi za su kaɗan wato rera musu ita su tabbatar da Karda ne fa, ko da baiti ne ko kuma baiti biyu.
To ba matsala. A bar mini kayata ta kashe ni da soyayya, ku bar mini kayata, ni dai na samu natsuwa, kina riƙe farin ciki na, kike koran damuwa. Wannan waƙa ita ce "A Bar Mini Kayana", wacce take ɗan motsi yanzu. Masha Allah, Allah ya albarkaci wannan waƙa, tana motsi gaskiya sosai daidai gwargwado.
To duba da cewar a duk wanda ya waye gari gan shi a fage wato na harkan wato waƙa, Shin wai ita ma waƙa kowa zai iya yin ta, koko akwai wasu alamomi da ke nuna cewa in basiran ka bata kai ba, abu ne mai wahala, ba layin ka ba ne?
Gaskiya ne. A ai shi ɗan adam da kake gani a duniya, duk ɗan adam ɗin da Allah ya halitta, kowanne akwai irin baiwar da Allah ya tsara mai tashi ce, amma baka santa ba, neman ta kake. Dole sai ka je ka gwada tukunna zaka tabbatar da a'a, ina da talent a wajen ko ban da shi. Duk abin da ka ga baka gwada ba, to kar ka ce ba za ka iya ba. Duk abin da ka gwada shi ka ga baka iya din ba, to sai ka haƙura da shi, sai ka nemi daidai inda layin ka yake. Amma in dai har ka baka gwada ba, kar ka ce ba za ka iya ba. Wannan shine kawai. Amma in dai Allah ya taimake ka ka gwada, ka ji abin naka ya dan fara yin kyau kamar inda ake so, to ka tabbatar da nan layin ka ne. In Allah ya taimake ka, kana da rabo a layin ko kuma kana da abinci a layin, to in Allah ya taimake ka, lokacin da ka fara gwadawa ka ji ana dan karɓa, tun kana dan yin hauka hauka, shirme shirme,
Kana dan da ya faɗi nan har dai ka kai wato.
Yawwa. In Allah ya taimake ka, ka ji kana ka dan fara yin abu mai kyau, to tabbatar da kan akwai haske a cikin tafiyar. To sai ka ƙara dagewa, ka jajirce a layin. In Allah ya kaddara da rabonka a ciki, sai ka ci. In kuma baka da rabo a ciki, sai ka yi haƙuri, ka nemi wani waje. Shine kawai.
So da dama wato masu sauraron ku, musamman ta bakin ku da kuke wato waƙa ne wanda ake yawanci sauraron ku, in ta kama kuma kai bidiyo wato ana kallon ku.
Gaskiya ne.
Wato akwai lokutan da za a riƙa jin wasu kalamai wanda suna fita, wato gwalagwalan kalamai suna fita daga cikin waƙoƙin ku. Shin irin waɗannan kalaman, musamman wanda suke shirya waƙoƙi irin na kafiya wanda take karewa da kaza da kaza da kaza da kaza, shin mafiya yawanci rubuta kuke yi, koko kawai tsaban tsantsagwaragin basira ne Allah ya ba ku, kawai duk lokacin da waƙa ta zo muku kawai za ku iya zuwa ku sarrafa ta kai inda kuke so?
Gaskiya akwai gifted, akwai kuma wannan rubutu ne. Ka san ko a ina aka ce gaba da gabanta akwai manya. Akwai wannan shi baya rubuta waƙa kwata-kwata.
Gaba ɗaya.
Shi kawai baiwa abin Allah ya mai. Akwai kuma wannan shi dole sai ya rubuta, in bai rubuta ba bari iya yin abu mai kyau ba.
Kuma
Wannan haka yake. Amma yawanci gaskiya in dai kai rubutu, an fi samun abu mai kyau.
Na'am, wato abin ya fi tafiya da ake buƙatar.
Gaskiya in dai har zaka zauna kai rubutu, to in Allah da zaka rubuta abu mai kyau, kuma zaka rubuta abin da zai ja hankalin mutane, kuma zaka rubuta abin da mutane za su iya saurara ya musu daɗi.
Ya ba da ma'ana.
Ya ba da ma'ana. Saboda shi rubutu yana da bambanci da kawai aikin ƙwaƙwalwa. Aikin ƙwaƙwalwa wannan
Wato shi dai duk abin da ka rubuta ba za ka manta shi ba.
Ba za ka manta ba. Zai wuya. To tun daga abu gashi a hannunka a rubuce yake, ba ɓataye ba. Kawai abin da zaka
Shi ko in ka ce za ka yi da ka, dole akwai ɗan gurin da duk basiran ka kila sai an ɗan samu tuntuɓe.
Wallahi sai an samu matsala ko yaya ne. Dan da ka ji waƙan da take da rubutu da ka ji waƙan da ba rubutu ba ne, za ka iya fahimta a layin. Tun in dai har kana layin, wannan waƙar da ka ji rubutu ne, to za ka tabbatar da eh, rubutu ne, musamman a wajen irin mu masu tasowa. Amma manyan mu ai yawanci gaskiya, yawanci manyan mu ban ce suna rubuta waƙa ba.
Ko?
Wallahi yawanci manyan mu ban ce suna rubuta waƙa ba. To abin ne an yi shi tun ana yi, ana yi, ana yi, har ya zo ya zama jini. Ya zama duk abin da za
Duk wani motsi da za ka yi kawai ita ce.
Ita ce. Ko ina naka ita ce. To kawo ko babu ta yadda za ta taɓa ce ma. Duk abin da ka ji ka san ka taɓa jin shi, sai dai ka ƙara maimaita.
Haka. To Abdul S Karda, duba da cewa za mu kalli musamman arewacin Najeriya, wato an ana magana mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan soyayya, wato suna ɗaya daga cikin wanda wato suna jan ra'ayi, musamman a lokutan irin waɗannan wanda ake yawan bukukuwa. Misali in ka ɗauko kamar Gwanja, wanda yake zaga shi mawaƙi ne na soyayya, amma yawanci mawaƙan shi ya fi karkata ɓangaren a wato mata. Shin akwai wani biki da aka taɓa gayyatan ka wanda kuma an maka wata kyauta wanda ba za ka taɓa manta ba?
Gaskiya muna zuwa biki sosai sosai, ina zuwa biki, kuma ana samun abin da ake nema gaskiya, alhamdulillah. Amma har yanzu ni ban je bikin da aka mun Aka min kyautar da ta rikita ni.
Aka maka wani kyauta? Ka sa akwai kyautar mutuwa.
Gaskiya.
A maka wani mahaukacin kyauta da za ka mutu ka dawo ko ka so maka farfaɗo.
Wallahi har yanzu zai tukunna dai, amma muna sa ran haka insha Allah.
Eh, to komai da kake gani lokaci ne.
Tunda Na tabbatar da insha Allah waƙa aure ma in na ma, in Allah da ban iya ba dai, har gobe zan gaya ma ban iya ba, amma zaka ji insha Allah ta yi kyau.
Eh, wato sako zai tafi inda ya kamata.
Insha Allah.
Na'am, wato amarya ma har sai ta mata lokacin za ta yi ma ango ka karo mu kishiya.
Gaskiya.
A cikin waƙoƙinka ko ta waƙa wato da kai ta wato Tarkon So, masu kallon mu za ka dan iya rera musu ita ko da baiti ɗaya ko biyu a wani lokaci.
Ni sai dai amin uzuri dan na faɗa a soyayya, akan ki ba na gani ba na ji ko me zai faru. Ni ba na biɗar uzuri dan na faɗa a soyayyarka, akan ka ba na gani kuma ba na ji ko me zai faru. Wannan waƙa ita ce Tarkon Su.
To ita kuma me ya ji hankalin ko gimbiya ce kama?
Wannan waƙa akwai labarai a cikinta da yawa, tarin yawa. Wannan waƙa tana magana ne akan irin masoya wa'inda ake musu dole sai an raba su, kuma babu yadda suka iya, kuma suna son juna dukansu.
Gaba ɗayansu.
Eh, amma wani tana iya yiwuwa ɓangaren iyaye ne, wani yan uwa ba sa so. To shine take magana a kai. Ita ta riga ta faka mu kawai a batta.
Kawai.
Shine kawai.
Na'am.
In dai ana neman zaman lafiya da ita, a batta.
zaman lafiya.
A batta da abin da ta gani take so.
Shine abin da ita wannan waƙa wato mai da hankali.
Shine wannan waƙa abin da take magana a kai.
Tana da mintoci kamar nawa wakan?
Wakan tana da minti 2 ina ganin zuwa 3 ne.
Yanzu ita wakan tana da na misali kamar masu kallo ni na so zai same ta.
Eh, wannan waƙa ban sake ta ba.
Ok, ba riga an sake ta ba.
Ban sake ta ba.
To ba a launching ɗinta ba?
Ban yi launching ɗinta ba gaskiya, amma zan sake ta insha Allah.
Amma za a yi launching za a gayyace mu ko?
Ai. Insha ai ku ne gaba gaba ai.
Eh, to yaskar da duba da cewa za mu kalli dukkanin wani al'amari da ba ya sa a gaba. Akwai nasara, akwai kuma ƙalubale. Bara mu ɗauko ƙalubalen. Shin wannan sana'a naku menene babban abin da ya fi ci muku tuwa ƙwarya, wato ma'ana ƙalubale?
Ƙalubale da kowa yake iya samu a cikin wannan harkan shine daga sama. Daga lokacin da ka zo ka ce kana son ka fara harkar waƙa, abu na farko da zai iya kwatarka a wajen manyanmu, ka zo da kuɗinka.
Na'am. Yan canjin ka hannu.
Yan canjin ka, ka zo da kuɗinka.
Cas cas.
Ka san kuɗinka, kuɗinka mutuncinka, kuɗinka darajarka. To amma da zaran aka ce kuɗin nan sun ƙare, to fa sai abin da ka gani.
Eh?
Wannan haka yake. Amma da zaran ka zo a matsayin kawai kai ka zo koyan aiki ne haka hannu rabbana, to gaskiya in kai haƙuri fa za ka iya. To amma ya kiman haƙurin naka yake? Ya daraja haƙurin naka yake? Wannan harkar tana buƙatar haƙuri ne mai mugun tarin yawa. Da zaran haƙurin ka ya kasa, wallahi ba za ka samu komai a ciki ba.
Sai dai kai ta bandan bandan.
Wallahi sai dai kai ta bandan bandan kawai da abin da ka gani.
Ko?
Wallahi, amma manyanmu daga lokacin da babba ya fara rainanka, ka fara tasowa, kai ne shara, kai ne wanki, kai ne nan, kai ne nan, kai ne nan, kai ne nan.
Kai ne siyo abinci.
Kai ne siyo abinci, kai ne meye ne, kai komai dai kai. Da zaran kuma daga lokacin da aka ka fara iyawa, aka ga haske ya fara zuwa ma, to daga lokacin fa nan ne zaka tabbatar da asalin me ake nufi ma da koya da iyawa. Saboda ka lokacin zaka fara ganin wasu kalolin hasada, hasada, hasada wanda ma baka taɓa gani ba.
Shi Misali, ko da baka faɗi kalmar hasadan ba, shin daga abokan da kuke koya ne koko daga shi mai koya ma?
Ai ta ko ina zaka iya samun wannan kalubalen, ta ko ina.
Ah, to na ɗauka shi wanda ka je gurin shi ka koya, na ɗauka daga lokacin da gashi ka fara gane hanya, shi kamar abin alfahari ne.
abin Yawwa, haka ne abin da ya kamata ya zama kenan, abin alfahari ne a garinsa.
Abin ba haka yake ba.
Ina, ba haka ba ne. To ai yana gani shi ne a matakin da kake nema kai, to kuma kai ka kai matakin. To ya ake ciki kenan, ya za ta kasance?
Yaskar da kafin mu ci gaba da bayani, yanzu mu dan je cikin lokaci, idan muka dashi shirin namu zai dora. To masu kallon mu, kuna da sashen Hausa na Kaftan TV a ci wannan shiri na mu shakata. Yanzu za mu je cikin lokaci, idan muka da shirin namu zai dora. Ku dakace mu.
Cewa masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Iskar da barkamu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
A kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, mu dan kurɓarwa, ma'ana kamar kana magana ne akan ubangida da kuma wato abokan aiki ta ɓangaren wato hasada.
Gaskiya ne. Akwai gaskiya masu gidan da su burinsu a ce daga ƙarƙashin suka taso. Akwai kuma masu gidan da ba haka ba ne. Za su yi alfahari da kai a ko'ina an suka ji a sunan kai ne kai daga ƙarƙashin suka taso. To amma kuma a zahirance nan ana gasa ma wuta ne. Duk mai gidan a
To shin kana kallon cewar tsaban biyayya kan sa ka kai inda ma baka taɓa tunani ba, ko kan sa akwai yanayin nan ka zauna da ubangida tsaban biyayya kan sa wato a tattake ka, a mai da kai wani abu daban?
Gaskiya ne. Shi mai gida da kake gani, duk wani mai gida da kake gani, abin da yake buƙata biyayya ne. Kuma duk abin da ka ga baka same shi a wajen mai gidanka ba, biyayya ka ta kasa. Mai gida ko da baya son ka a ransa, biyayya ka za ta kai ka matakin da dole babu yin iya sai yayi ma.
Eh, dole ya taimake ka.
Dole shi sai ya taimake ka. In bai taimake ka ba, duniya ce za ta zage shi. Biyayya ita ce take kai mutum matakin da bai taɓa tunanin a duniya zai kai ba. Kuma za ta kai ka ta aje ka, in ta ga dama kuma ta ɗauke ka ta wuce da kai. Biyayya ce kaɗai za ta iya kai ka wannan matakin. Amma bayan biyayya babu wani abu da zai iya kai ka matakin da ba kai ba.
To Allah ya samu dace. Iskar da idan muka ƙara wato shiga cikin wannan shi namu, a duba da cewa za mu kalli a dukkanin wata murya ko wata fuska wanda ta shahara a wannan ɓangare na waƙa da kuma wato jarumta, wato tana da sharkwata ne wato musamman a jihar Kano ko kuma Jos.
Sai Ubangiji.
Shin a cikin manya-manyan jarumai ko kuma waƙa, akwai wani wanda kake kwaikwayo ko kuma kake tare shi kake fatan ka kai inda ya kai ko kuma ka wuce ma inda ya kai?
Eh to, gaskiya ni duk mawaka kowanne in na saurare shi ina jin yanayin abu mai kyau. Duk wanda na saurara sai in ji gaskiya wannan ya iya. To ni burina ba in kai matakin iyawarsa ba ne fa. Burina in wuce shi ne, in haura shi.
Eh, ka haura shi ka kuma ƙara haura shi.
In haura shi, in ƙara haura shi. Shine burina in Allah ya amince.
Eh, na'am. Wannan shine burinka.
Wannan shine burina in Allah ya yarda.
To shin A cikin burin naka kana da wani buri ne da kake so wato ka ga cewar ka taka wani matakin da yake ba Najeriya ba ko Afirka, duniya ma kana so muryarka ta isa?
Gaskiya ina burin a duniya, the best burina in ci a ce ga na a America, wai ina yin show a America. Ka san duk wani babban jarumi da ya kai jarumin mawaƙi, burinsa kenan in dai mawaƙin Hausa ne, a ce yana America.
Gan shi a America.
Yau gashi a America shine yake yin show.
Eh, shi da kansa.
Shi da kansa kawai burinsa ne.
To in ka kai wannan mataki, ya zaka ji a ranka?
A wannan mataki ai ai buri ya cika in Allah ya yarda.
Buri ya riga ya cika. Eh?
Sai dai kuma mu nemi gaba.
Eh, sai dai kuma Eh, haka sai yayi, sai dai mutuwa kuma.
Ka san buri baya karewa. Wallahi tallahi.
Duba da cewa cikin wato sabbin waƙoƙinka ko ta waƙa da ita ma tana nan tana ta trending, wato Kyakkyawa. Masu kallon yanzu zaka dan shakatar musu da ita wannan waƙa ka rera ko da baiti ɗaya ko biyu.
Da ni da ke karta sankar kowa ya gammu mun saba. Abin akwai daɗi ka sai da ka zo kana irga riba. Na san hanyar nema dukkanin cikinsu ba mai min ba. Sai an dake ta shinkafa kafin a tattaro dukkanin tsaba. Na barki lalasam sai na faɗi da turanci ne ba. Zama gidan aure zami da ni da ke baby forever. Wannan waƙa.
Turga shi, wato wannan shi yake kira da ingausa ko an cakuɗa wato Hausa da Turanci. Wannan waƙa me ya ja ra'ayinka kai ta haka, ko me ta kunsa, ko wani sako take isarwa?
Wannan waƙa gaskiya waƙan ta ja wannan waƙa na farko wannan ya dan fara trending sosai, A Bar Mini Kayana. Ita ce ta jawo wannan waƙa. Saboda waƙan da na yi sai na ga al'umma sun karɓe ta, kowa yana so, kowa yana so, ana rabi. To sai na tsaya ne nazari, me zan ƙara yi wannan mutane kuma za su ƙara karɓa? Sai na ga a to wancan A Bar Mini Kayana ne, to wannan me ya kamata mu yi? To bari mu ƙara gwadawa layin in ga me Allah zai yi a layin. Shine ce a barin da kai yafi, in sun ƙi dole za su yi nadama. Na ce su bar ɗaukar zafi, hakan ne za ya sa su ji salama. A bar ni da kai, wayo baby na, da ni da ke karta sankar kowa ya gammu mun saba. Zama gidan aure mi da ni da ke baby forever. To wannan waƙa ita ce Karta Sankar. Wallahi to A Bar Mini Kayana ita ta jawo wannan waƙar, saboda na ga mutane sun karɓe ta, suna so. Kowanne sai ga ya ɗan ɗauko hoton budurwarsa da ya cika sa wannan ya ɗan poster.
Ya ɗan sa,
A bar mini kayata. Sai ya ce to a bar mini kayata, kowa yana son a bar mai kayansa. Duk wani masoyi yana son a bar shi da masoyiyarsa. To me zan ƙara yi kuma wanda zai ƙara ɗauka hankali? Shine na yi A Bar Ni da Ke Yafi. Wannan waƙa ita ce Karta Sankar.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli a wato ka taɓa yin waƙoƙi waɗanda sun yi shura kuma suna nan suna kan shura, wato suna kan tashi. Ta yaya kuke gane wannan waƙan ta amsu wajen jama'a? Through TikTok ne ko wasu social media ne ko ta YouTube ne kuke gane viewers, waƙa kaza an samu viewers kaza, ko waƙa, ko akwai wani hanya takaitacce wanda kuke gane cewa wani kaza, wani kaza?
Eh, gaskiya a yanzu dai da rayuwan social media gaba ɗaya ta koma kusan TikTok ne da YouTube, sai sauran app app. To gaskiya duk inda kake neman waƙoƙina, insha Allah duk wani app da ake ɗora waƙa, kama da kan Apple Music, wannan TikTok, YouTube, duk dai suna da yawa. Duk app ɗin da kake downloading, in dai waƙa tana zuwa, insha Allah in ka je zaka samu waƙa na akai. To ta nan muke iya gane abubuwan mu na tafiya ko baya tafiya, musamman YouTube da TikTok, dan yanzu su ne arewa gaba ɗaya da kuɗin ma gaba ɗaya, yanzu su ne ake kai.
su Ake kan yayi.
A Najeriya, a duniya ma dai gaba ɗaya yanzu in aka ce ma TikTok, YouTube, to duk duniya ne yanzu.
Magana riga kare.
Eh, duk duniya da kai posting abinka a wajen, insha Allah, Audiomack. To Audiomack, in Allah da duk wajen zaka iya samun duk abin kowa, duk wani mawaƙi da ka sani, kama da kan Turanci, Hausa.
Wato duk dai wani abu na shahara zaka same shi.
Insha Allah zaka same shi a wajen. To a wajen ne muke iya gane abubuwan mu na tafiya ko baya tafiya. Daga lokacin da abinka yake tafiya, to mabiya za ka ga suna ta karuwa, za ka ga suna ta karuwa. To da kaga mabiya suna ƙara karuwa, to ka tabbatar da abinka na tafiya
To amma misali kamar ka saki wata waƙa, shin kukan samu misali ko ta wajen kira, ta nan ma kuna iya bambance waƙa kaza ta fi amsuwa gurin mutane ko waƙa kaza ta fi amsuwa?
Gaskiya da yake da ka san ina yin bidiyo, kuma dama muna sa namban waya a bidiyo saboda kira, irin gayyata biki, taron siyasa, taron suna, duk dai da kuma kuskure wanda aji an ba mai abu mai kyau ba, a kira mu a yi mana kuskure, a mana gyara, muna karɓa.
In
Muna kuma godiya ga duk masu mana gyara, masoyan mu ne. Shine muke sa nambar wayar mu akan waƙa, bidiyo ko audio. A nan muke iya fahimtar kiran waya, ya mutane suke jin abinmu. To baka isa ka ce a wannan waƙar ba ne ka samu wannan kiran wayan, saboda lokacin da wani zai samu abinka, wani ya manta ma da ya same shi, wani ya manta da shi, ya zama tsoho a wajensa, wani kuma lokacin ya je mai.
A lokacin ba.
Eh, to shine ba ka iya bambantawa ta ina abinka ya tafi, ta ina abinka ya tafi ɓangaren kiran waya. Abinka dai ka san dai ka sa number waya ka a nan, ka sa wani number waya ka a nan, ka sa wani number waya ka a nan. To ka yi ne dama don a kira a ji, don a kira kuma a same ka, a tabbatar da kai din ne ko ba kai ba ne.
To so da dama za mu kalli cewar a wato akan gayyace ku wajen tarurruka haka wanda yake wato kowa yakan zo a wato gwada a wato a basirarsa. Shin a irin wannan guri kukan yi selecting din wasu waƙoƙi ne wanda kuka san sun fi amsuwa wajen jama'a, ko tunda kuna ganin muryan ku ta shiga ko ina, kawai duk waƙan da ta zo za ku buga ma wato mahalarta wannan taro?
A'a, gaskiya abin da yake fara faruwa na farko shine waƙanka da aka fi sani, Mutane suka fi so shine ake fara tabbatar da kai ɗin ne ko ba kai ba ne. Ita ce take nuna ka Yawwa, ita ce take nuna ka a idon mutane.
Da kuma janyo ra'ayin
Da ta nuna ka a idon mutane, to kai kuma a lokacin za ka yi amfani da wannan damar, sai ka saki sabon abinka. Da ka saki sabon abinka, a lokacin mutane za su fara bibiya: aha, to wannan ai dama ashe yana yin abu masu kyau haka, masu daɗi haka, a dan tutura mun, a dan tura mun, dan tura. To daga nan insha Allah, daga nan ake fara pushing pushing, in Allah da sai ka kai matakin da kai ma baka sani ba.
Baka taɓa tunani ba.
Wannan haka yake.
To shin akwai wani taro da ka taɓa zuwa wanda kila ko MC ko kuma a wajen taron aka maka wani abu wanda baka ji daɗi ba?
Gaskiya mun taɓa zuwa wani biki Katsina.
Katsinan Dukko.
Mun taɓa zuwa wani bikin aure Katsina na wani babban mutum a Najeriya. Dan uwanku ne shi ma, ɗan jarida lokacin Buhari. Babban ɗan jaridan Buhari ne lokacin. Muka je bikin shi. Turu wani mai gidana ne muka je bikin. To da muka je bikin, mun je wajen bikin, an gayyace shi ne. To an gayyace mawaka gaskiya da yawa. Mawaƙan da aka gayyata da yawa sosai, duk manyan mawaƙanmu da 'yan fim haka an gayyace su wajen bikin. Da muka je muna zaune, sai an ji an kira Naziru, a'a, Ado Gwanja, a'a, Tasu, a'a, Adamu Zango, a'a, kowa sai a kira shi. Mu dai muna nan a zaune muna jiran tsammani, kuma kowa gayyata shi akai. Muna nan muna jira, muna zaman jira, muna zaman jira, shiru shiru. Can kawai ana kira, ana kan kira, mu an riga ma an manta da mu.
Gaba ɗaya.
An riga an manta da mu. Kuma a biki gashi muna ganin biki, biki na albarka, na kyau sosai. Duk wanda ya hau yana dan cika ledarsa.
Eh, ana dan mai biki.
Duk wanda ya hau.
Wannan dama shine saƙon.
Yawwa, duk wanda ya hau yana dan cika ledarsa da dan buhunsa, wannan cika, yana dan samun abin da ya je nema. A to mu kuma ga mu a aji a gefe, an manta da mu. Duk inda muke dan bibiya.
Kuma ba laifi kowa MC ba.
Ba laifi muka ma MC ba, komai ba. Ƙarshe aka zo daidai da lokacin da za a kira mu, kawai sai wajen biki ya dan taru, aka irin ya dan hargitse ɗin nan. Amarya da ango suka dan tashi, suna tashi, to dama ka san amarya da ango suka tashi, ana dan shigowa irin cikin su, ana musu liƙi haka.
Ana musu
Eh, ana liƙi, suna ana dan rawa. To ana kan dan rawan nan, kawai garin haka kawai sai amarya da ango suka fita.
Daga wajen taro.
To amarya da ango sun fita a wajen taro, wa ya rage a wajen taro?
Dama dan su kowa ya zo gurin.
Dan kowa, dan su kowa ya taru. To kaga kuwa sun fita, babu wani wanda za a ƙara saurara. Duk abin da za a ma dama dan su za a yi ma, albarkacin su zaka ci.
Kwarai kuwa.
To sun riga sun fita. Sai na ga kai, kowa fa ya cika leda a wajen nan. Kowa ya cika leda su tab ya wuce. To mu kuma ga mu nan dai ana ta kallon mu. To wannan abin gaskiya ya bata min rai sosai.
Na'am, to yanzu mu dan ji hutu daga lokaci da muka da shirin namu zai dora ta masu kallon mu kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri na Mushakata, a yayin da muka amshi bakuncin wato babban mawaki wato Abdul S Karda. Yanzu za mu dan ji hutu lokaci da muka da shirin namu zai dora, ku da kace mana da wannan ba da jima'a ba. Tuzawa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaicin lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. S Karda, barkamu da dawowa.
Barkamu da dawowa.
Mun dan ji mun dan sha ruwa, mun kurba, mun dawo.
Masha Allah.
A to duba da cewar wato akwai wasu waƙoƙi waɗanda a baya mun dan tattaɓa su, ban sani ba yanzu ko akwai wata waƙa wanda kake so za gabatar mu da masu kallon a wani lokaci.
Gaskiya akwai waƙan aure da nake so a raina. Ita ce waƙan aure na sabuwa wacce nake yi, bonus ce kuma in Allah yadda. Ban cire ta ba, amma in Allah yadda tana nan akan hanya.
Eh, to masu kallon mu suna sauraron ka.
Mai farin ciki mata ba baƙin ciki ba, ƙaruwa akai aure ban ƙi mai kiɗi ba, ban ga martabar mata ba gidan miji ba, wanda bai da aure bai mori duniya ba.
To.
Kuma fa da ni.
A kai ba zazzage wani ai mun san yanzu ko uku ko huɗu.
Wallahi to ni ma dai ina cikin wannan layin.
To.
To amma yanzu in na ce me wannan waƙa ta kunsa, sai ka iya ba amsa?
A to ya zan yi? Dole zan baka amsa kai.
To duba da cewa za mu kalli, wato kana magana ne akan ma'aurata.
Wannan ma'aurata, gaskiya.
Shin wani ne kuke tare da shi ya ja ra'ayinka kai wannan waƙa, ko kai karan kanka ne kai ka kirkiri wannan waƙa kai?
Wallahi kawai ina zaune wata rana, kawai na ji a'a, kowa sai ya zo ya mun magana, wai kai ya ba za ka yi aure ba ne, ya ba za ka yi aure ba ne, kowa ya aure, duk abokai kowa na ta aure. Na ce to shi fa aure lokaci ne, duk abin da ka ga baka same shi ba, to lokacin ka ne bai kai ba. Tunda dai gaskiya maganan Allah, ba wai baka da kudirin aure ba, kana da kudirin aure, tunda ka nema, ka nema, ka nema, Allah bai nufa ba, to sai ka yi haƙuri ka jira lokacin ka. Ni abin da na bayar kawai, na tabbatar da lokaci na ne bai ba. In lokaci na yi, ko da ina so ko ba na so, sai na yi. Shine kawai ina zaune sai na fara kiramin ɗin wannan waƙar: Mi farin ciki mata, ba baƙin ciki ba, ƙaruwa aka yi aure, ban ƙi mai kiɗi ba, ban ga martabar mata ba gidan miji ba, wanda bai da aure bai mori duniya ba.
Turka shi yanzu duk wanda bai da aure ya zo gurin Abdul S Karta zai masa aure.
Dan uwana ne, dan uwana ne wallahi. To ai namiji, in ka kai namiji ba aure, ai gaba ɗaya sai dai kawai kana rayuwa dai kawai dai. To ya zami?
Kuma an ce akwai kiɗan tuzuru da ake a watan azumi.
To ya zami?
Yanzu kaga kai ma baka tsallake wani.
Ban tsallake shi wallahi.
Amma ai akwai dai dama yanzu.
A akwai.
Kai wuf da wata ko wata ta wuf da kai. Kaga ba maganan mu ji maraba mu yi kiɗan gauro.
Gaskiya. Insha Allah.
To a cikin waƙoƙinka ko wata waƙa da kai ita ma tana trend, na ce mata wato Kar Ta San Kar. Shin masu kallon har ila yau za ka ɗan ƙara rera musu ko da baiti ɗaya ko biyu?
Eh, Kar Ta San Kar waƙa ce wacce nake so ita ma. Kuma na yi ma ita yanzu. Amma zan ƙara ma ita.
Eh, ƙara maimaita ta saboda matuƙar muhimmancin ta.
Yawwa, waƙan gaskiya ina son ta sosai ni ma wallahi. A bar ni da kai yafi, hakan ne za ya sa su ji salama. Na ce ku bar ɗaukar zafi, in sun ƙi dole za su yi nadama. A bar ni da kai, wayo baby na, eh, da ni da ke karta sankar kowa ya gamma mun saba. Abin akwai daɗi ka sai da ka zo kana irga riba. Na san hanyar nema dukkanin cikinsu ba mai mehinsi ba. Sai an da ke ta shinkafa kafin a tattaro dukkanin tsaba. Na bari ki lalasam sai na faɗi da turanci ne ba. Zama gidan aure zami da ni da ke baby forever. Ah, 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 baby forever. Wannan waƙa ina son ta sosai.
Eh? To duba da cewa za mu kalli wato ita waƙa da gasken dole sai kana da basira za ka iya yin ta, koko kawai duk abin da ka sa a gaban dai ka dage za ka iya samun shi?
Eh to gaskiya shi wannan daga Ubangiji ne. In Allah ya riga ya baka abu, to dama ya baka ne don ka fito wa duniya, ka nuna ma duniya ya ma ni'ima, ya ma baiwa. Duk wanda yake ɓoye baiwarsa da ni'imarsa, to hakan yana nuna rashin godiya ne ga Ubangiji. Yana nuna Ubangiji bai isa mai ba. To mu kuma Allah ya ba mu baiwa ta ɓangaren, ya ni'imce mu da baiwa ta ɓangaren, to ta yaya zami duniya ta sani Allah ya yi mana ni'ima ta wajen? Shine muke yin ta a aikace, a waƙi.
Na'am. A wato yawanci waƙoƙinku misali akwai audio, akwai kuma wanda ake yin shi a matsayin kamar wato bidiyo.
Gaskiya ne.
A kamar shirin da ya gabata da muka taɓa yi da kai, ka ce da kai ba kai ne wato kake gabatar da waƙa ba, wato kai ɗan sharan fage ne ko yan amshi ne. Shin wai wannan amshin nan da ake yi da wannan harba kafan da ake yi, kawai yanzu kamar ni ne Yusuf ko na ga dama zan zo kawai ta harba kafa, ko akwai wasu matakai da ake bi na ba da horo?
Gaskiya ne. Malam Yusuf, duk abin da ka fara shi, dole ko da Allah ya ma baiwa a layin, sai an koya mashi.
Ko yaya?
Ko da kana da baiwa a layin, sai an koya mashi. Babu ta yadda za a yi kawai rana tsaka ka tashi ka ce wai kai za ka tafi Za ka je makaranta, a kai ba sai ka je makaranta ba, ai ka iya karatu. Da shi aka haife ka. Zai yiwu?
No.
Ba zai yiwu ba, dole sai ka yi karatu. Ko da kana da, ko da Allah ya hore ma shi, Allah ya baka shi, sai an biya ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai wannan ake mai wahayin Qur'ani. Duk wani ilimi na duniya, duk wani ilimi na duniya, to shi kawai daga Ubangiji yake zuwa mai. Amma duk da haka sai an zo an mai bita. To kaga manzon Allah ma kenan ake zuwa a mai bita, balantana kai dan adam. Kai dan adam me yin kashi kai fitsari, ai ba ɗaya kake da ma'aikin Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole sai an ma bita. Tunda wanne yake ya halicce mu ya tsara hakan, to dole sai ka yi haƙuri, ka yi biyayya wa abin tukunna, kai ma za ka samu kamar inda kake tunanin kowa yana dan samu. A an kaga wannan ya iya, wannan ya iya, wannan ya iya, to ba a banza fa.
To yanzu misali S Karda, a ƙarƙashin ka akwai yaran da kake ba horo?
Gaskiya akwai yara sosai, dan yanzu sun wuce yara maka.
Wato sun fara ɗagowa.
Kai, ai yanzu ni ma karan kaina in dai aka ce za a dora ni, to wallahi sai na gane ni ba ni ba ne wallahi.
Eh, wato sai an yi da gaske.
Sai an yi da gaske.
Na'am.
Wallahi.
Wanda kuma yawanci akwai tarukan nan gayyace kan tura su.
A gaskiya sosai sosai, duk inda na tura su kan na tabbatar da baran ji kunya ba.
Na'am, wato za a samu abin da
Na tabbatar da sai sun yi abin da ya kai nawa ko ya wuce nawa. Insha Allah.
Saboda ka yarda da su.
Na yarda da su 80% a 100% kai, sorry.
Ok, ka yarda da su 80%. Na'am, to duba da cewa za mu kalli wato kana waƙan soyayya, kana kuma wato waƙen 'yan siyasa.
Wallahi na yarda da su.
Shin waƙen 'yan siyasan a da ne ko har yanzu in ta kama duka ana yi?
A'a, waƙar siyasa, ai waƙar siyasa ita ce mu ai.
Na'am.
Saboda waƙar siyasa ita ce take ɗan taimakon mawaƙi.
Har tafiyar dai.
Eh, ita ce take taimakon duk wani mawaƙi. Saboda ta nan ne zaka ɗan fara iya samun wani abu da zaka iya taimakon kanka, ka ɗan gina kanka, kasance ɗan ande ganka dai ana ganin ka dai a tabbatar da kai.
To S Karda, a gurguje, wani abinci ka fi sha'awa?
Kai.
Na baka dariya ne?
Babban abin da na fi so a duniya biredi.
Biredi.
Wallahi shi the best.
Shayi. Biredi koko da shayi?
Ai ni biredi ko babu shayi.
Ko ba shayi zaka ci shi?
Wallahi tallahi.
To sutura fa?
Sutura, kayan da na fi son sawa su ne manyan kaya a yanzu kan. Amma a baya ƙanana ne, saboda dole mu sai ka ɗan matsi.
To a ƙarshe, ko in ce menene kiranka ga masoyinka a daidai wannan lokaci?
Masoyana, ina kira a gare mu da duk wanda kaga kake ra'ayin harkar mu, duk wanda kaga yana kallon ka, yana abin nan ɗinka, to yana ra'ayin harkar ka ne. To abin da yake faruwa shine mu jajirce da abin da muke so a ranmu, mu rinka gwadawa.
To S Karda, muna godiya da fatan da ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
To amin amin, ina godiya sosai.
A to masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka muku wannan shiri na mu shakata a wannan rana. A bari kuma hukumar gwamnati ta Kaftan TV kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai kun ji ka sada mu da ku duka a madadin su. Ni Yusuf Shehu Kurja ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, a huta lafiya.